Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar nan taku wadda aka fi sani da Attaqawa Research and Herbal Medicine Center da ke ƙasar Najeriya. Wannan cibiya, kamar yadda aka saba, ta yadda take zaƙulo muku magunguna kala daban-daban akan cututtuka waɗanda suka jiɓanci jikin ɗan adam. To haƙiƙa a wannan taƙin mun kawo muku masana, wato malamai magada annabawa, waɗanda suke da ƙwarewa akan magunguna da suka jiɓanci addinin Islama, wato magunguna a cikin addinin Musulunci, waɗanda suka yi bayani daki-daki akan cututtuka daban-daban. Amma fa sai wanda ya saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe shine zai samu fa'idar wannan magani. Ga shehin malami na farko.
Ta gida. Ita kuma ganyen dalbajiya, abinda Professor Gandhi ya ce suka yi bincike a ƙasar India shine sun gano cewa man dalbajiya mata na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. Ganyen dalbajiya maza na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. ‘Ya'yan gwanda maza na amfani da shi wajen tazarar haihuwa. Da mata ake amfani da shi, wannan bai kamata faɗa a nan ba. Idan yanzu misali kana so ka yi tazara, suka ce ƙasar Hindiya a 2003 sun auna sun ga cewa mafi yawan matan da suke tazaran haihuwa ta hanyar allura da magani yana kawo musu matsala na rikicin jini. To sai suka yanke shawara a samu masana itatuwa su zauna a yi bincike. Da suka zauna aka yi bincike, sai aka gane cewa man dalbajiya, in mace tana amfani da shi kan ta kwanta, ran da za ta kwanta da mijinta, cokali ɗaya ta samu auduga ko mata sa a jikinta, suka ce to ko da an sadu a wannan ranar babu abin da zai bada tasiri na ɗa ko ciki. Shi kuma namiji aka ce in ya ci 'ya'yan gwanda har ya wuce guda 15, to a ranar in ya sadu da iyalinsa maniyinsa ya zama zero, babu da komai a jiki. A gefe kuma babu maganin da yake kashe cutar hanta kamar 'ya'yan gwanda. Ba maganin da yake da tasiri wajen maganin ulcer ko na aman jini ne kamar garin ganyen gwanda, garin 'ya'yan gwanda. Shi kuma sai wannan mijin gwanda shine male papaya root, shine saiwan namijin gwanda. Shi kuma ƙasashen da suka ci gaba shine waɗanda sanyi ya musu yawa a jiki har ya kai ga ya haifar musu da matsaloli kamar haka na rashin riƙe ruwa, na rashin riƙe fitsari. Idan aka jiƙa shi ya kwana ɗaya, 24 hours, ba kwana ɗaya ba kenan, suka ce to ka ba mutum kawai ta sha, haka zai dinga fitsari kamar man gyaɗa. Amma kuma celery, da Larabci ana ce masa kas, da bakdunus shine parsley, da ginger shine zanjabil, da garlic shine thum, da kurkum shine turmeric, aka ce da batik shine watermelon, aka ce da tamrul hindi shine tamarin. Aka ce idan mutum ya haɗa waɗannan ya zama ruwan shansa, suka ce da izinin Allah ya yi sallama da cutar matsalar mara har iya rayuwarsa, sai dai in daga baya Allah ya sake jarabarsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na'am, barakallahu fi.
Akwai maza da yawa da suke fama da wani ciwo, kuma asalinsa ciwo ne na sanyi, wanda mutum bai yi a taka tsantsan ba, ya je asibiti ya samu irin quack doctor nan ko student wanda suka fito practical, ka ce wa mutum kana iya fita fitsari a dare sau 7, to ba zai tsaya ma ya ce maka zai maka gwajin suga fasting ba. Gobe za a maka fasting tun da ƙarfe 10 dare, karka ci komi. Don ana so a samu good 8 hours baka ci komi bane, sai a maka fasting. To kawai sai rubuta maka maganin diabetes. Kaga an baro maka. Akwai sanyi da ke sa mutum ya dinka fita fitsari da daddare, wanda ya fi mai diabetes ma sa shi fitsari.
Maganinsa aka ce magani a gonan yaro. A gurguje, duk wanda ya san yana yawan fita fitsari cikin dare na sanyi ko STD ne ko sun masa, shine sexual transmitted disease. Akwai UTI, urinary tract infection, yana causing irin wannan yawan fitsarin. To in dai ba na suga ba ne, ka je kasuwa ka ce a baka garin ɗorowa, sassaƙinsa. Ba akwai sassaƙin ba, akwai garin. Ka ce a baka garin ɗorowa. Da safe ka zuba cokali, teaspoon, a cikin kunu, ka sa suga ka sha. Kar ka sa suga da yawa. Da rana ka yi haka. In kuma baka zama a gida da rana, sai ka dawo da isha ka yi haka. Duk wanda yake shan garin sassaƙin ɗorowa fa, ba garin ɗorowa wancan yellow ba, an gane shi ko? Sassaƙin ɗorowan in kana sha, insha Allah, in dai kana da matsalan yawan fitsari, da izinin Allah zai tsaya. An ji? Ba ku min addu'a ba. Yawwa, ku ce min Allah ya albarka. A nan ba mu san waye addu'arsa Allah zai karɓa ba ko? Kuma abin da yasa nake gaya muku haka, matsalan yawan fitsari, ka fita ka fita, yana kashe ɗa namiji ne, sai ya zama baka iya performing komai a gida. An gane ai? Yana kashe al'auran namiji yawan fita fitsarin. An riƙe wannan? Mu je na biyu. Na biyu, na yi magana akan abin da ya shafi gyaran gida ta ɓangaren maza, shi ma na yi samun kira kira akan shi. Yanzu zan sake maimaita bayani saboda ka je ka nema. Ni ba na ce maka dole ka zo ka siya a wajena wanda nake haɗawa ba. Ka je ka samu ganyen kargo. An san ganyen kargo? In baka sani ba to ka nema ganyen me? Kargo. Idan ka kawo shi gida, ya ka sayi lemon tsami, ko da na ₦100 ne lemon tsamin, sai a yayyanka lemon tsamin, ganyen kargon kuma a daka shi ya daku. An gane? Sai a ɗaura shi akan murhu, sai ya tafasa sosai fa, ya tafasa, sai a tace ruwan. Kenta ya zama ko galan ko rabin galan, sai ka zuba zuma a ciki. Zuma kuma ka nemi mai kyau, kar ka je ka sayi zuma algus wanda ake tafasa suga da tsamiya a dinka sayo mutane a matsayin zuma. Kai, Allah ya yafe wa jama'a, wasu azzalumai ne. Akwai masu kera zuma suna sayarwa, suna cewa zuma ce mai kyau, kuma ba zuma ba ce. Yadda za ka gane zuma mai kyau shine ka tsoma kwallin ashana a cikin zuman, ka cire, ka ƙista haka. In dai zuman original ne, ko akwai zuma a jiki za ta kama. An gane? In ka buga ka buga ya kama, to local zuma ce, kar ka yi amfani da ita. An ji wannan? Sai ka ɗibo wannan ruwan ganyen kargon da ka tafasa aka tace, ba akwai lemon tsami a ciki ba, sai ka ɗan zuba zuma. Idan ka sha wanda ya kai wannan, ku duba fa abun, kaga wannan, aƙalla matsayinka na ɗa namiji wanda al'auranka ya kankance ko kana saurin releasing ko baka iya biya wa iyalinka buƙata, in ka sha wannan kaman shi, aƙalla sai yayi shekara a jikinka yana aiki. Shekara nawa? Shekara guda. Mun fahimci da kyau? To in ka ci gaba da shan shi da yawa, ya kai kaman galan, zai dafu a jikinka ne. Ba sai kullum kana bin kemis kana cewa a baka bega mai 200, ka ji fa ya kai kauro mai 200. A'a, ba ruwanka da wannan. Saboda gaskiya irin wannan vegan suna da side effect. Daga sun side effect din suna affecting ido, sukan affecting ma asalin urethra inda mafitsara yake fita in yayi yawa. Akwai irin Anafranil damun asali fa, Anafranil kamar fa maganin kutare ne, mutane suke shan shi a matsayin abin da zai hana su releasing da wuri. To amma dai a sha ba matsala, shi yana da low side effects. To wannan an riƙe wannan, an ji? Na'am. To na uku, akwai wanda suke istimna. An san istimna'i ko? Masturbation, mutum ya dinka biya kansa buƙata da hannunsa. An gane shi? An gane shi? Kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, duk mai satisfying kansa da kanshi turu ya kama zakarinsa, yakan causing masa abu guda biyar. Farko, yana kashe ido. Na biyu, yakan kankantar da al'aura. Na uku, yakan sa ciwon zuciya. An gane ko? Na huɗu, yakan sa mutum mantuwa, ka zama kana da yawan mantuwa. Na biyar, yakan kawo quick ejaculation, mutum ba zai iya minti 3 ba ya releasing. To me mafita a maganinsa? Mun taɓa bayani, idan ka je kasuwa ka ce a baka Vaseline, ba local Vaseline ba, za ka rubuta Vaseline, ake rubuta me ake rubuta ne wanda Vaseline ma blue seed. An gane? Bayan ka ga rubuta asalin Vaseline, za ka rubuta blue seed a jikinsa, shine asalin Vaseline kenan. An gane?
Akwai ƙarami, akwai medium, akwai babba. Duk wanda Allah ya baka, ya hore maka ka saya. Duk mai fama da kankancewan gaba, mai saurin releasing a maza, an gane ko? Yauwa, wanda yake kuma bashi da ma ƙarfi in zai saru da mace, sai ka sayi wannan blue seed din na Vaseline, sai ka samu zaitun asalin mai kyau, zaitun mai kyau, sai ka zuba shi a cikin Vaseline ɗin, ka kwaɓa su, su kwaɓu. Ka san mu yan adam kullum muna son abu ne wai for emergency, yanzu yanzu kawai. Wannan ba emergency yake ba, amma duk mai yin sa kafin ka yi na wata, malam, ba gaban ka kankancewa ba, ko ciki ya koma sai ya fito. An gane? To ya ake amfani da shi? Shine idan ka samu ka kwaba shi, sai ka lakuto, mutum ya dinka shafa a jikin al'auransa. In ka shafa, ka yi ta gogawa, sai Vaseline ɗin da ka kwaba shi da man zaitun ɗin ya tsotse. Haka ba ka yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Alal misali, ka yi kamar sau uku da safe, ka yi sau uku da dare, mai ma'ana shafawan kenan, har wannan Vaseline ɗin ya ƙare, ka ga yadda za ka zamo da izinin Allah. An riƙe wannan ɓangaren maza. Mata su ma bari a bada gudunmawa ga wanda suke da mata, wanda suke sauraron mu. Mata sukan samu abin da ake ce masa PID, shine pelvic inflammatory disease ko disease, sanyin mara na mata ne shi ma, toilet infection. Za a ga mace son kowa kin wanda bai samu ba, ga ta kyakkyawa, ga ta ta dire kamar dirin Coca Cola, amma fa ba ta da lafiya a harkan jima'i ko harkan saduwa. To malaman musulun suka ce mace duk bushewanta, ko kunne ne ita ƙarshen bushewa. An ji? To ga abun da za ta haɗa a gida ta nema. Ita ma ta samu zuma mai kyau, ta tabbata zuma ne mai kyau. Ta samu garin habbatu sauda, ta tabbata mai kyau ne, more especially ma aka samu ɗan Sudan ya fi kowane kyau garin habba. Sai garin hulba. Gudun garin habbatu sauda ɗin kada a je a sayi mara kyau, sai mutum ya sayi 'ya'yan ya nika. To duk macen da ta samu garin habban nan, ta ɗan sa shi a wani ɗan kwantaina kaɗan, kamar cokali, garin hulba cokali ɗaya, an ji ko? Garin hab, ku ji fa da kyau, saboda ku je yau ma ka je ka gwada yau, sha yanzu, maganin yanzu ne wallah. Kuma shi 3 in 1 yake, za mu yi bayanin yadda yake. In aka samu garin habbatu sauda aka zuba a wani ɗan kwantena, aka ɗibo garin hulba aka ɗan zuba, sai a samu zuma sai a kwaɓa shi yayi kauri. An gane? Yayi me? Yayi kauri. Sai a lakuce shi haka da kaurinsa, mace ta shafa a gabanta can, ta bar shi nan da awa 1 zuwa 2, ta ga abin da zai biyo baya. Na farko, yana kashe discharge na gaban mata, farin ruwa yana hana shi zuwa, yakan kashe wannan abin da yake causing ɗinsa. Haka ƙurajen gaban mata, haka wafi lokacin saduwa, haka rashin ni'ima. Duk macen take shafa wannan a gabanta, muna da mata a nan, da Allah ka je, ban ce ka zo wajen ka siya ba, na yi bayanin da ake haɗawa. Ba rashin ni'ima ba, duk matar ka take aiki da wannan, ni'ima ma za ta dawo ƙarshen ni'ima. Ba kuma yin addu'a ba jama'a. Yawwa, Allah ya sa ni aljanna firdausi ko? Yawwa, to ko kufa. Na ƙarshe, kamar da muka ce za mu yi ta faɗa a ɓangaren mata, su ma duk dai su baya wuce toilet infection ne. Shine na san wasu da yawa nan sun san sassaƙen ɓaure. An san sassaƙen ɓaure? To kada ya dinka yankewa a gidanka saboda mace matarka. Shi haɗa shi shi ma da sauƙi. A samu sassaƙen ɓaure, a sai mazar ƙwaila, a dan daddaka mazar ƙwailan da sassaƙen ɓauren, a tafasa su tare da mazar ƙwailan, sai a tace, a ɗan ajiye a firij. Shi wannan iyakacin na matarka ne, za ta na sha. Wancan na kargon da aka ce ana shi da lemun tsami da mema da zuma, an gane? Ba a ba wa mata fa, haɗin maza ne wancan kawai. Wannan ina gaya muku haɗin mata ne. To don haka wannan ma mace ne kawai za ta sha. Sassaƙin me? Ɓaure. Da me ake haɗa shi? Mazar ƙwaila. A daddaka, a tafasa, a tace, ka dinga ba wa matarka. Na rantse duk mai wa matansa wannan haɗin, daga ran da ta fara ka daina fita hira. Hira kan babu. An gane? Hira babu. Allah ya samu dace.
Matsaloli da ake samu tsakanin ma'aurata dangane da matsala ta kwanciya, wanda wannan abun yana da asali da tushe daga ɓangarori da yawa. A wasu lokuta akan yi aure ne na ƙiyayya, imma an sani imma ba a sani ba.
Idan aka yi aure na ƙiyayya, mace ba ta son miji ko miji baya son matar da ya aura, to lalle za a yi ta samun matsaloli wajen mu'amala na kwanciya. Domin ita kwanciya da mata da miji, babban abin da ke bayar da shauƙi da kuma daɗin wannan shine ya zamanto tana son shi, yana son ta, suka yi aure. Duk lokacin da ya zamto an gina aure akan ƙiyayya, imma dai an san haka aka gina shi, imma an yi kuskure ba a san ba a son juna ba, don yana faruwa. Kamar yadda na sha baku misali, zaka ga yarinya ta ɓoye son da take wa mijinta, ba ta son shi, amma ta ɓoye saboda tana ganin yana da abin duniya, sai ta yadda ta aure shi, amma wallahi har cikin zuciyarta ba ta ƙaunar shi. To wannan zai sa idan ta zo mu'amala da shi ba za ta iya bashi haƙƙinsa ba. Saboda me? Saboda ba ta son shi. Ko ba za ta gane illar hakan ba sai lokacin da ta zama matar shi, ya zo yana ƙoƙarin mu'amalantar ta mu'amala ta aure. To a lokacin za ta gane ahe ta kashe kanta, ta yi wa kanta illa. Wannan yana faruwa. To haka yana faruwa ta ɓangaren ita shi miji ya zamanto baya so. Wani lokaci zaka ga wani family su tilasta mutum su ce sai ya auri wance, ya ce baya so, su ce sai ka aure ta, ai yar gidan wance ne, ai suna da mutunci. Duk ba a ki ba, ko ba wanda ya ce ba su da mutunci, familin su ba mutanen arziki ba, wanda ya faɗi wannan. Amma muna magana ne akan idan aka kuskura aka yi wannan auren kuma ya zama shi baya son ta, to wallahi za a dinga samun matsala wajen bata haƙƙinta, musamman na kwanciya. Saboda ita kwanciya tana da alaƙa da son da kake wa mace da kuma son da ita matar take wa namiji. Kai hatta sakewa wajen kwanciya ɗin, ta mu'amalance shi mu'amalar da zai gamsu, wallahi tallahi yana da alaƙa da tana son shi ko ba ta son shi. Idan ba ta son shi, za ta dinga ba shi haƙƙin a ƙudundune, ba ta so, ba ta so, ba ta so, shi da kansa ya san ba ta so. To wannan yana daga cikin abin da yake haifar da matsala. Haka shi ma zai dinga ba ta haƙƙinta ba a yadda take buƙata ba. To sai ki ga ana ta samun matsaloli, ana ta samun damuwoyi, ana ta samun rikita-rikita tsakanin ma'aurata, amma a kasa gane ina ne muhallin rikicin. Ba wani abu ba ne, wannan ne muhallin rikicin. Kun kulla musu aure ba tare da kun tabbatar da suna son juna ba, ko kuma su sun yarda sun auri junansu ba tare da sun tabbatar da cewa suna son junansu ba. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Bangare na biyu da yake faruwa ya zamto haka, a wani lokaci mu'amalar namiji da mace ta fannin kwanciya yana jawo matsala. Na ji wani masani daga cikin masana yana bayani akan bambanci tsakanin saduwa da kuma abin da ya shafi wato soyayya. Hatta a Turanci suna da bambanci. A Turanci idan ka ce wato making love, wato kana nufin mata ta sadu da mijinta ko miji ya sadu da matarsa cikin soyayya da shauƙi da jin daɗi ba tare da tilasti ba. Amma a Turanci idan ka ce fucking, to kana nufin mijin ya sadu da matar ko ta yadda ko bata yadda ba, ko ta ji daɗi ko bata ji daɗi ba, ko da ƙarfi ko cikin lumana. Wannan shine abin da masana suka faɗa. To sau da yawa za ka ga wani namiji yakan mu'amalanci matarsa, idan ya same ta ba a yanayin da take buƙatarsa ba, maimakon ya bi wasu hanyoyi da zai sa ta ji tana buƙatar tasa, to sai ya nemi mu'amala da ita ko dai da ƙarfi ko kuma ya mu'amalance ta ko da kwa ya tabbata cewa ba ta son wannan mu'amala. To idan yau da gobe ana yawan samun haka, to yakan sa mace ta dinga gudun miji a fannin saduwa. Ina fata kuna fahimta na da kyau. Za ku ba ku kasa kunne ku fahimce ni, ba wai magana ce ta wasa ba nake muku, magana ce ta gaskiya nake muku. Yawwa, wani sun koyar da kai na ƙarya, he kin koma gefe ki je ki ta hayaniya. Wannan kuma ilimi ne ake baki, kin tsaya kina wa mutane wani shirmin banza da wofi. Ki kasa kunne kawai ki ji, magana ce wadda ki san wannan hali zaki tsinci kanki ba nan gaba. Yawwa, magana ce ta ilimi. Wala Allah idan ba wannan ba ma, in kin keɓe gefe da ƙawarki ba a san me kuke yi ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. So wannan yana jawo irin waɗannan matsalolin, ya zamanto mata tana gudun mijinta saboda yana mu'amalantar ta a wasu lokuta da ƙarfin tsiya, sai ya zama ta ƙyamaci mu'amala da shi. Sannan a ɓangare na uku akan samu matsala na cututtuka, wanda Allah ya saka Malam Sadiq yana ƙoƙari wajen a faɗin matsalolin da kuma hanyoyin warware su.
Musamman ta ɓangaren mata, domin wannan matsala ta infection da ake magana, galibi maza bai cika tasiri wajen lalata su gaba ɗaya ba, amma mata yana musu illar da har za su ji kwata-kwata ba sa buƙatar ɗa namiji, kwata-kwata ba sa buƙata, ko kuma ta dinga jin zafi lokacin saduwar, ko dai wani abu makamancin haka. Maimakon abu ne wanda akwai nishaɗi da shauƙi a cikinsa, amma ita sai ya zamanto mata wani yaƙi, ya zamanto mata wani ɓangare na wahala, har ya kai matakin da duk lokacin da ta ga alamun mijinta yana buƙatar ta, gabanta na faɗuwa, hankalinta na tashi, tana shiga tsoro da firgici da razani. Me dalili? Saboda ta san tana tuna irin azabar da za ta sha kafin su gama wannan. To kin ga idan wannan shine matsalar, kin ga yanzu ba matsalar ba ta son sa ne ko baya son ta ba, a ba matsalar yana fucking ɗinta bane kamar yadda muka faɗa da Turanci. A'a, matsala ce ta ainihin wato rashin lafiya. To a nan abun da sauƙi, dan in aka dukufa da neman magani, da izinin Allah, Allah zai warware matsalar. Matsala ta huɗu wanda take jawo irin wannan shine ya zamto shi ma ɓangare ne na rashin lafiya, shine ya zamto matar tana da matsala na jinnu, ko mijin yana da matsala ta jinnu, ko kuma tana da matsala na sihiri, ko yana da matsala ta sihiri. Akwai sihirin da ake kiransa arrabtu, wato a ɗaure mutum daga saduwa da matar shi. Idan baya kusa da ita zai ji lafiya garau, amma daga ya kusance ta zai ji ba zai iya komai ba. Ana kiransa arrabtu, wato a ɗaure mutum a hana shi mu'amala da matar. Ana iya wa matar haka ita a hana ta mu'amala da mijin, ana iya wa mijin wannan sihirin. To shi ma idan an gane shi, akwai hanyoyi da ake iya gano shi. Ana iya gano shi domin za ki ji kan cewa lokacin da mijinki baya kusa kina ta shauƙi, yaushe zai dawo, ina ma ya zo yanzu, ina ma kaza. Daga kuma ya tinkare ki sai ki ji ba za ki iya ba. Ko kuma mijin ya zamto yana jin haka a ransa, shi ma yana shauƙin matarsa, yana buƙatar ta. Misali ya yi tafiya, Allah Allah yake ya dawo, to amma daga ya dawo ko ya shigo gida sai ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, ya ji ba zai iya mu'amala da ita ba. To wannan shi ma hanya ce ta magani da addu'o'i ake bi domin warwarewa. In ba haka ba kuma za a yi ta samun matsala. Sannan akwai sihiru ta'tiliz zawaj, wanda shi wannan ana ma hana auren ne ma gaba ɗaya, kamar yadda mai Sarimul Battar ya kawo a cikin Asarimul Battar fi tasaddi lissaharati, fi tasaddi ala saharatil ashrar. An gane ku? So saboda haka wannan yana faruwa ta ɓangaren sihiri ko ta ɓangaren wato aljanu su zo su hana mata mu'amala da miji, ko dai wani a makamancin haka. Wannan na yi shimfiɗa ne domin idan mun shiga babun to ya sauƙaƙe mana abubuwan da za mu tattauna da kuma abubuwan da za mu ji dangane da wannan matsala. Da fatan Allah ya ainihin wato datar.